أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على عبده المرتضى ونبيه المجتبى ورسوله الأمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, ina sake murna da sake saduwa domin ci da ku domin ci gaba da darasin ainihin wato Java, a programming language na Java. A wannan bidiyo, insha Allahu, za mu ci gaba da bayani akan ainihin wato bayani da muka yi a darasi na baya, wato akan variables. In ba a manta ba, a darasin baya mun tattauna akan wato instance variable. To a wannan bidiyo specifically za mu tattauna akan static variable. Kuma a wannan bidiyo abin da za mu koya shine za mu koyi abubuwa da yawa game da static variable, tun daga yadda ake yin ta da kuma bambancin ta da ainihin instance variable, da kuma ainihin wato life cycle na ita static variable, da kuma code da yake demonstrating yadda take, da kuma wuraren da ya kamata in za ka yi defining variables ka bambance tsakanin wannan variable ɗin ya kamata ta kasance static ce ko kuma wannan ya kamata ta kasance instance variable ce. Duka wannan bidiyo zai yi bayanin shi da izinin Allah. Za mu yi bayanin kuma characteristics na ainihin ita wannan variable da ake ce ma static variable. To mu ci gaba da sunan Allah. Ita static variable variable ce da take ta class. In kana da class ɗinka, to static variable ta wannan class ɗin ce, ba wai individual object da kake da shi yake da wannan static variable ɗin ba. Misali ƙarami da zan bayar, idan misali kana da wannan class ɗin, misali class student, ina fata an gane. To kun ga a cikin student ɗin nan, misali sai na ce ainihin wato static string school name, ina fata an gane. So wannan static variable school name, sunan school name ɗin kenan. So wannan static variable, to okay, sai na ce kuma string name, ina fata an gane. To yanzu sai na yi ainihin main method ɗina, public static void main string, ina fata an gane. So yanzu a student ɗin nan, wannan student ɗin class ne, ma'ana blueprint ne da a cikin shi zan samar da student ɗari dubu biliyan, ina fata an gane. Tamkar dai class da ka sani na makaranta. So kaga akwai individual ɗalibai a ciki. To wannan individual ɗalibai ɗin su ne ainihin wato object. So yanzu idan misali na yi creating object na farko, student s1 is equal to new student, ina fata an gane. So wannan object ɗin da na yi creating, wannan yanzu student ɗaya kenan nake da shi a cikin class ɗin, ina fata an gane. To kun ga yanzu wannan student ɗin ai yana da suna. To wannan sunan, sunan shi da zan ainihin wato da yake da shi, so kun ga zai aje a cikin name ne, ina fata an gane. So kun ga wannan instance variable ce, instance variable ce. Saboda me? Saboda ai student, in ina da student guda 1000 misali, to kowane student kun ga zai aje sunan shi different a cikin wannan variable ɗin name. Ina fatan ana fahimta ta. So amma wannan variable school name ɗin nan, kowane ɗalibi zai yi amfani da ita ne. Value ɗin da aka sanya a cikin, misali Star Glare Hausa Academy ita ce university ɗin. So kun ga kowane student in na tambaye shi wannan sunan student ɗin nan S1, sai na ce masa, "Kai S1, what is your name?" Zai ce min, "My name is S1." Ina fata an gane. To amma "What is your school name?" Zai ce min Star Glare Hausa Academy. So sai na ƙara samun wani student, student dot student S2 is equal to new student.
Ina fata an gane. Sai na ce, "Kai student, what is your name?" Zai ce min, "My name is S2." Ina fata an gane. Okay, what is, kun ga to S1 shine na farko, amma S2 kun ga daban, is different from S1. Ina fata an gane. So misali ne nake kawo mana. Although wannan ba wai sunan bane, shine reference variable ne, amma bari in yi shi programmatically. Sai in ce, "Student S1, what is your name?" Zai zo ya duba ya value ɗin da ya aje a cikin name, ya ce sunana Amir. Ina fata an gane. Kai student S2, what is your name? S2 ɗin nan da S1 ɗin nan kamar address ne. Sai ce, "Student S2, what is your name?" Sai ce, "Okay, sunana Amina." Ina fata an gane. To kun ga wannan sunan shi Amina, ya aje shi a cikin name ne. Ina fata an gane. Amma to kun ga Amir da Amina ai daban-daban ne, sunayen daban-daban ne. To amma in na ce ma student na farko, "Kai Amir, what is your school name?" Zai ce Starglare Hausa Academy. Kai tsaye zai zo nan ya duba ne. To kai S2 Amina, what is your name? Zai ce, what is your school name? Zai ce Starglare Hausa Academy. So kun ga wannan information ɗin, school name, ina fata an gane, is shareable between all the object of the student of the class. Wato dukkanin object ɗin da ke cikin class ɗin suna sharing wannan ne, amma kuma name ɗinsu daban-daban ne. So wannan variable ɗin wanda take ajiye specific name to individual object, wato ya haƙuri, wanda ina haɗa turanci, wato wannan variable ɗin, container ɗin nan wacce ta ake ajiye ainihin wato sunan kowane object wanda yake nashi ne na kanshi, to ita ake ce ma instance variable. Wannan ainihin wato variable wacce take ajiye information, wani bayani da kowane object in ya tashi nan zai zo ya ɗauko ya duba, bai da nashi na kanshi, to ita ce ake ce ma static variable, kuma ita ce ainihin wato bagiren tattaunawar mu a yau da izinin Allah. Misali ne na bayar. So kenan ita ainihin wato static variable kenan, ina fata an gane. So mu yi definition ɗin static variable kamar yadda Java ainihin documentation ya ba da bayaninta. Mecece static variable? Static variable is a variable declared directly inside a class with a static ko kuma using static keywords and outside constructor or method. Wannan shine definition na static variable. Static variable wata variable ce da aka declaring ɗinta kai tsaye a cikin class. Kun ga a nan wurin kai tsaye muka yi declaring wannan variable, ainihin wato school name, a cikin class. Ba mu yi ta a cikin constructor ba, ba mu yi ta a cikin method ba. Ina fata an gane. Sannan sai muka ce a cikin definition ɗin kuma using static keywords. Mun yi amfani da static, ma'ana kun gani static. Dole static variable dole a sanya mata wannan keywords ɗin. Keywords are reserved words, wasu kalmomi ne da Java ya aje ma kanshi, shi kaɗai yake amfani da su. So ita static variable dole ne ana sanya mata static kafin data type ɗin. Kun ga a wannan variable ɗin, instance variable ɗin nan, akwai string wanda shine data type, akwai name wanda shine name of the variable ko? To amma ita static keyword dole sai ka sanya mata static. Inda zan goge wannan ainihin wato static ɗin nan, to Java abin da zai ɗauka wannan is an instance variable, ma'ana abin da nake so in ce kowane object zai ainihin wato ajiye specific data ɗin shi wacce take keɓantacciya da shi ne da gare shi ne a cikinta. To amma yanzu ina sanya static a nan, Java zai fahimci cewa okay, wannan yana nufin wannan variable ɗin shareable information ne zai ajiye a ciki wanda kowane object a nan zai zo ya ɗauka. Ina fata an gane. Irin wannan variable ɗin, irin wannan variable ɗin, ma'ana value ɗinta, ma'ana in na ce value, ƙimarta, ma'ana abin da aka rubuta mata, kamar nan wurin da na ce static string school name, sai na ce Star Glare Hausa Academy ɗin nan. To wannan Star Glare Hausa Academy ɗin shine value ɗin ita wannan school name variable ɗin nan. To value ɗinta, information da take ɗauke da shi, dukkanin object da class ɗin nan yake da shi suna sharing ɗin shi ne. Kowane object ainihin wato zai zo ya yi yana sharing ne, ma'ana ba wai nashi ba ne. Amma instance variable, kowane instance variable, kowane object yana da nashi instance variable, amma static is shareable. Information ɗin da aka ajiye is shareable, kowane object zai yi amfani da ita. Misali a jami'a za ka ga kowane ɗalibi yana da suna, yana da matric number, yana da age, ina fata an gane, da sauran information. So kun ga wa'innan ainihin wato information ɗin, misali name, matric number, age, misali name, age, matric number. Wa'innan information ɗin kowane object, ma'ana kowane student da ke cikin makarantar yana da name ɗin shi, wanda name ɗin nan za ka ga is different in an kira shi, shi kaɗai ne yake da shi. Ko da misali mutum biyu suna da suna iri ɗaya, to amma dai kowannensu jami'a za ta yi ƙoƙarin gane cewa okay, a bayananka wannan name da ka rubuta shi ne naka. Ina fata an gane. Yana da age, yana da matric number, kuma wannan matric number ɗin za ku ga unique ce, kowanne nashi daban. So amma akwai wani abu guda ɗaya da kowane object, ma'ana kowane student a wannan makarantar da shi, wannan abun guda ɗaya ne ake amfani da shi, is shared, shine university name. So in ka ɗauko university name, wa'innan dukkanin in kana so ka ainihin declaring object, ma'ana ka yi creating object, ba declaring ba, ka yi creating object, to kaga suna zai zamanto na shi wannan object ɗin ne, age nashi ne, matric number nashi ne, amma school name ba nashi ba ne. Kwafowa yake yi, yana ba kwafowa yake ba, yana amfani da shi ne a matsayin shared information. Kowane object za ga in ka buɗe data shi za ga school name, za ga Star Glare Hausa Academy, school name Star Glare Hausa Academy, ko da object 1000 ne. To amma kowane object kana shiga ciki za ga sunan shi daban, kaza nashi daban, kaza nashi daban, kaza nashi daban. So wa'innan abubuwan da suke daban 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 da kowane object su ake ce ma instances variable. Amma wannan information da yake shared na kowane tsakanin object gaba ɗayan su shi ake ce ma static variable. Ina fatan Allah ya sa an fahimce ni a nan. Bari in nuna mana wato wani ɗan code da na rubuta domin mu fahimci haƙiƙanin menene ainihin wato static variable ɗin da kuma bambancin ta tsakaninta da ainihin wato instance variable a code da zai ainihin a real life code. Ina fata an gane. To mu je zuwa ga kwamfuta.
Yawwa, so yanzu ga mu a kwamfuta domin mu nuna yadda wannan program yake da kuma yadda static variable take kasancewa wato shareable tsakanin object gaba ɗaya. So an kun lura a nan wannan class ɗin na yi samar da class gashi nan wurin. Public class ne, sannan kuma sunan class ɗin gashi student details. So yanzu a cikin wannan class na samar da instances variable guda uku, ga su. Akwai name wanda data type ɗinta shine string. Ku lura string s ɗinta tana farawa da uppercase ne, babban baki. Sai kuma instance variable ta biyu akwai matric number wanda ainihin ita ma instance variable ne, data type ɗinta string ne. Sai kuma age, ita ma variable ce wanda tana da data type int. Amma kun ga ita int capital ba harafinta na farko ba ainihin wato uppercase ba ne, lower case ne. So wa'annan duka instances variable ne. Wa'annan variable kowane object zai aje kowane value, zai aje specific value ɗin shi a cikin kowanne. So in kai accessing za ka ga kowane object name ɗin shi daban, matric number daban, age daban. So bayan wa'annan ainihin wato variable guda uku, sai kuma na samar da ainihin static variable gata. Na farko wannan variable sunanta school name, ga data type ɗinta string ce ita ma. Sa'annan kuma ga ainihin wato static keywords. Kun ga static ɗin, kalmar static gashi tana zuwa kafin data type na variable. So sai na yi initializing ɗinta Da ainihin wato sunan wannan makaranta mai albarka, Star Glare Hausa Academy, domin bunƙasa harshen Hausa ko kuma domin karantar da waɗanda suke magana da yaren Hausa ainihin wato cikin sauƙi yadda za su gane. So yanzu bayan na yi declaring wannan variable ta static, wannan kun ga za ku ga duk wani object wannan value ɗin nashi iri ɗaya ne saboda static ne. Ita wannan variable ta ainihin wato school name ta wannan class student ce, ba ruwanta da object. Ina fata an gane. So yanzu sai na samar da constructor. Wannan constructor ga ta nan wurin. A cikin constructor na samar da ainihin wato name, matric number da kuma age. So sai na zo na yi ainihin wato initialization. This ɗinnan tana nufin shi object ɗin da ake ƙoƙarin creating. Ina fata an gane. Object ɗin da ake ƙoƙarin creating dot name, variable name ɗin shine zai yi amfani da ita ya ajiye name ɗin shi. Sannan wannan object ɗin da har yanzu variable matric number ita ce zai yi amfani da ita ya ajiye matric number ɗin shi. Sannan wannan object ɗin har yanzu variable age ita ce zai yi amfani ya ajiye age ɗin shi. So kun ga wayannan duka na yi amfani da constructor wajen initializing ɗinsu. Menene dalili? Wayannan variable saboda instances variable ne ga su. Instances variable kuma da constructor ake amfani domin ainihin wato initializing ɗinsu, ba su kima. Then abu na gaba, sai na zo na yi instance method. Ita ce ga ta nan wurin, instance method. A wannan method na sa mata suna show student details. So a ciki yanzu abinda nake so in gani shine ina so in ga name ɗin kowane object, in ga matric number ɗin shi, in ga ainihin age ɗin shi. Sa'annan kuma ina so in ga school name, ma'ana wannan value ɗin. Kun ga in kun lura a nan a wannan constructor ɗin babu school name saboda static variable ce. Static variable kuma ba ruwanta da ainihin constructor. So sai na zo na yi main method ɗina, ga ta inda program yake fara execution. To yanzu a wannan program na samar da object guda biyu. Object na farko ga shi nan wurin, shine ainihin reference variable ɗin shiga ta stud1. Wannan new ɗin ina gaya ma Java ta yi creating sabon object ta hanyar wannan constructor ɗin. Wannan constructor ɗin gata, student details, wannan kenan. Ta yi amfani da wannan, ita ce wannan constructor ɗin. So yanzu ina son ta sanya wa'innan value ɗin a name, a matric number ta sanya wannan value ɗin, a age ta sanya wannan. So kun ga ai a nan abubuwa uku ne. Status instance variable ɗin nan guda uku muke da su. Name ga su nan ko string name, matric number da age. To ai su ne wa'innan. Ga name, ga matric number, ga kuma age. To ina school name? To kun ga ban sa school name ba kwata-kwata. Amma idan saboda wannan object ɗin da na yi creating zai yi amfani da ainihin wato static variable ɗin nan ne kai tsaye ya sanya ya ainihin wato wannan ɗin shi, ya ainihin wato ya yi amfani da ita. So saboda haka ba buƙatar sai na sanya ta a wajen. Ina fata an gane. To sannan student na biyu, object na biyu, shi ma ga details ɗin shi. To yanzu sai na yi amfani da reference variable na object na farko, na kira wannan method ɗin ta student details. To yanzu in na yi running wannan program, zai fitar mun da wannan information ɗin tare da school name. Student na biyu ma haka. So ko object 1000 ne nake da shi, ko object nawa ne, haka za su yi. To bari mu yi ainihin wato mu yi saving ɗin shi, mu yi running mu ga yadda abin yake. Yanzu na zo file, sai in je save as. Aha, so yanzu sai in je ainihin wato in ce Student details. Me yasa zan yi saving ɗin shi a student details? Saboda student details shine public class ɗin dot java ko dot java. Gashi na yi saving. So yanzu sai mu je mu buɗe command prompt, cmd. Aha. So yanzu ina so in je ainihin inda ainihin wato directory ɗin cd, sai in sa haka user profile document, sannan Java programs. So yanzu ina cikin folder ɗin, ma'ana ina cikin wannan folder ɗin, ina cikin wannan folder ɗin Java program, saboda in yi accessing wannan student details ɗin program ɗin. Ina fata an gane. So sai in ce java c, sai in ce student details dot java, student details dot java, hit enter. Aha, yayi running, yayi compiling successfully. Kun ga gashi ya samar mana da dot class file, wanda da wannan file ɗin ne JVM za ta yi amfani ta ainihin yi duk wani umarni da muka bayar. Ita JVM ba za ta iya wannan ai, ba za ta iya amfani da wannan ba, mu ne za mu iya karanta wannan. Ita kuma ga nata nan wurin. To yanzu sai in ce Java, sai in ce student details Aha, student details. To yanzu in na hitting enter, kafin hitting enter bari in buɗe abin sosai. Yawwa, yanzu in na hitting enter, aha, masha Allah. So yanzu kun gani sai ya ce min Amir Muhammad. Kun gani ga ainihin wato wannan ɗina, matric number ɗina, ga shekaruna, sai ce this is a student of Star Glare Hausa Academy. To kun ga wannan information ɗin, wannan Star Glare Hausa Academy ɗin nan, ai kun ga babu shi, ban kira, babu shi a nan wurin, babu shi a nan. To amma saboda static variable ne, kai tsaye ainihin wato object ɗin nan zai je ya ɗauko ta daga class ya yi applying ɗinta a karan kanshi. Ina fata an gane. Object na farko, object na biyu Asma'u Usman, ga ainihin wannan ɗinta, matric number ɗinta, ga ainihin wato shekarunta. This is a student of Star Glare Hausa Academy. So kun ga wannan information ɗin na ƙarshe ɗin nan, this is the student of Star Glare Hausa Academy. Wannan ko object 1000 ne haka zaka gan shi yana ta rubuta this is the student of Star Glare Hausa Academy, this is the student of Star Glare Hausa Academy. To wannan shine ma'anar da muke cewa wato kowane object zai yi sharing ɗin ainihin wato copy ɗin ainihin wato zai kwafo ne daga ainihin static variable, ba specific ce to kowane object. Na'am.
So alhamdulillah, mun gani a code ɗin yadda ainihin wato abin yake. So abu na gaba da za mu tattauna shine initialization of static variable. Initialization of static variable. Menene initialization? Idan aka ce initialization shine ma'ana wato ba ma variable value ɗin shi na farko, initial value. Lokacin da program yake loading zuwa memory domin a yi executing ɗin shi, a yi running ɗin shi. So a daidai wannan lokacin value ɗin shi na farko da ake bashi, ma'ana abin da ka rubuta a program ɗinka da za a ɗauko shi a sanya shi a wajen domin ya yi aiki. To wannan shine initialization a lokacin da program yake tafiya. Sannan a lokacin da kake rubuta code, in an ce initialization, abin da ake nufi shine ma'ana ka rubuta variable, ka kuma rubuta value ɗin variable, ƙimar wannan variable ɗin. So static variable ya ake initializing ɗinta?
To tunda mun san cewa yanzu static variable variable ce ta class, ba ta object ba, kenan ba lokacin da ake ƙirƙirar instantiating object, ma'ana lokacin da ake creating object, ba lokacin ne ake samar da ainihin wato static variable ba. Amma kun ga ita instance variable, lokacin sai ba a samar da ita sai lokacin da ake ƙirƙirar object. Ina fata an gane. So amma yanzu ita static variable, lokacin da ake ƙirƙirar, lokacin da ake JVM take loading class ɗinka. Misali, ina da class, ainihin wato class student, ina fata an gane, static string, sai in ce misali school name. Ina fatan an gane. So yanzu wannan class ɗin na yi saving ɗin shi, yana cikin hard drive ɗina ko? Yana cikin hard drive ɗina. To yanzu ina so in yi running ɗin shi. Kun ga abinda process ɗin shine, akwai a JVM akwai abin da ake ce ma class loader. Class loader ɗin nan ita ce za ta ɗauko ainihin wannan code ɗin da na yi saving daga hard drive ta kawo shi ainihin wato memory. So a daidai lokacin da aka yi loading wannan abun, wannan code ɗin nawa zuwa memory, a daidai wannan lokacin ake initializing ita wannan variable ɗin. Me ma'anar initializing ɗin a nan? Misali, a nan wurin da na rubuta ainihin wato string static string school name, misali, sai na ce star glare ko Hausa Academy misali. So a nan wurin yanzu na yi initializing wannan, ita ce wannan static. Ina gaya ma Java wannan variable ɗin school name is a static, ma'ana ta class ce, ba ta object ba ce. So value ɗinta zai zama shared between dukkan object da aka rubuta, da aka ƙirƙira. String, ina faɗin ma data, ina gaya ma Java wannan ainihin wato value ɗin wannan variable ɗin, ainihin wato data type ɗinta string ne, ma'ana haruffa ne da sauransu. Sai na ga variable name yanzu school name. So yanzu a nan wurin da sai wannan da na rubuta, to yanzu wannan value ɗin da na rubuta shine initializing ɗin da na yi. Ni a wajena wannan shine initialization. Ina fata an gane. Ma'ana na ba ma wannan variable ɗin value ɗinta, ƙimarta. Ina fata an gane. So lokacin da class yake loading, wannan value ɗin za a kawo, JVM za ta ƙirƙiri wuri a memory. Memory ɗinmu ne wannan. So yanzu ainihin wato JVM za ta ƙirƙiri wuri a memory class. Ina fata an gane. To yanzu a nan wurin sai ta rubuta, a cikin class ɗin sai ta rubuta school name. To yanzu sai ta ce is equal to, sai ɗauko wannan value ɗin, sai ta rubuta star glare Hausa Academy. To yanzu a wannan level ɗin, wannan abin da ta yi shine initialization. Ina fata an gane. Ta yi ƙirƙiri, ta ainihin haifar da variable ɗin, kuma ta yi initializing ɗin shi. So a taƙaice kenan, initialization a concept, lokacin da kake rubuta shi program ɗin, in an ce initialization ana nufin a lokacin da kake rubuta program ɗin a kwamfutar ka. Initialization yana nufin ka rubuta value ɗin variable. Ina fata an gane. A lokacin da program yake loading, initialization kuma yana nufin JVM ta ɗauko value ɗin da ka rubuta, ta rubuta, sanya shi a cikin wannan container ɗin na ainihin wannan variable ɗin. Shine initialization a wancan ɓangaren. Ina fata an gane. So yanzu a nan wurin abin da nake so in nuna mana, initialization lokacin da kake rubuta code ɗinka, yaushe ne ya kamata ka yi initializing instance variable? Ina fata an gane. Misali, wannan class ɗin, sai na ce static string school name, sai na ce kuma string name ko kuma student name misali, sai na ce student name. To kun ga a nan wurin ina da variable guda biyu. Ina da variable na farko shine school name, wanda static variable ce, class level variable ko. Sannan ina da wata kuma instance variable, shine student name. So kun ga, ku lura a nan wurin, student name ban rubuta value ɗin ba, saboda ai kowane student yana da sunan shi daban. Ina fata an gane. Amma so kenan ban yi initializing ɗinta ba. Za a yi initializing ɗinta ne lokacin da ake instantiating object, lokacin da object ake creating ɗin shi, a daidai lokacin ne za ka rubuta sunanka, sunana wane kaza, information ɗinka. Amma wannan information ɗin na school name, kun ga ai shi ba a take a layin na yi initializing, ma'ana na bashi value ɗin shi. To wannan abun da na shi ake ce ma initializing ko kuma initialization. To a taƙaice abin da muke so mu gane, a static variable ana initializing ɗinta lokacin da ake rubuta ta, ma'ana lokacin da aka yi declaring ɗinta. A nan na yi declaring variable, a nan na yi initializing static variable kenan. Ina fata an gane wannan da kyau. Kenan initializing static variable, tunda haka ne, ita static variable tunda ana initializing ɗinta a lokacin da ake declaring ɗinta ne, kun ga babu buƙatar a yi initializing ɗinta ta hanyar constructor kenan, saboda constructor tana initializing instances variable ne. Me yasa? Saboda instances variable ana ƙirƙiran su ne lokacin da ake ƙirƙiran object. Ina fata an gane. Amma ita static variable, okay, ana ƙirƙiran su ne lokacin da ake ƙirƙiran object. Shi kuma object ana ƙirƙiran shi ne ta hanyar new keywords ko misali new sai kuma constructor. Misali wannan class ɗin, sai in ce new student. To wannan new ɗin nan ina cewa a ƙirƙirar mini sabon object. Constructor ɗin a wannan student, wannan abun constructor ce. Kun ga student ne sunan class ɗina. So wannan constructor ɗin da ita zan yi amfani in yi initializing ainihin instances variable. So shi ya sanya a cikin code ɗin za ku ga zan iya samar da constructor, sai in define variables, saboda idan an yi ƙirƙira za a yi amfani da wannan constructor ɗin a ainihin wato samar da values ɗin wa'incan instances variable ɗin. To amma ita static variable ba haka abin yake ba. Ita static variable ana initializing ɗinta ne lokacin da aka yi declaring ɗinta. To saboda haka ba ta da alaƙa da constructor kenan, ba lokacin da za ba za a yi amfani da ba za a sa ta a cikin constructor ba. Ina fata an gane. Ba ta da alaƙa da constructor gaba ɗaya. To wannan shine hanya ta fito. Waɗanne hanyoyi ake bi domin a yi initializing static variable? Hanyoyin da ake bi domin initializing static variable, akwai hanyoyi kamar haka. Na farko akwai ainihin wato at the point of declaration, ma'ana at the point of declaration. Ina fata an gane. Ma'ana lokacin da ka yi declaring static string school name misali. To yanzu ka yi declaration kenan. To sai ka yi initializing, sai ka ce Star Glare Hausa Academy. So wannan shine at the point of declaration. Lokacin da ka yi declaring variable ɗinka, to a lokacin kuma ka bata value, ma'ana ka bata kima. Ina fata an gane. Sannan hanya ta biyu akwai ainihin wato static block ko kuma static initialization block, ko ka ce static block ko ka ce static initialization block. Static initialization block code ne da yake running once, ma'ana lokaci guda ne yake, baya maimaituwa. Ina fata an gane. Sannan abu na biyu kuma, shi irin wannan block ɗin ana amfani da shi ne a yi initializing ainihin wato multiple statement, ma'ana variable wacce take da, misali a ce ina da wata static variable, static misali string Sai in ce school code misali. So sai ya zamanto ita wannan ainihin wato school code ɗin nan, sai ya zamanto zan yi amfani da ainihin wato abubuwa daban-daban ne daban-daban domin haɗa ta. To kun ga ba tunda ma'ana misali zan ce masa, misali zan ce ma ainihin program ɗina, ka je file ɗina mai suna kaza ka ciro abu kaza, ka je wuri kaza ka ciro abu kaza, ka je wuri kaza ka ciro abu kaza, sai ka haɗa su. In ka haɗa su, sai ka rubuta shi a matsayin value ɗin wannan school code ɗin. Ina fata an gane. Zan nuna mana a code. So wannan a irin wannan, kun ga tunda ba abu ɗaya bane, to tunda ba a wuri ɗaya bane ba, so kenan ana buƙatar sai ka yi amfani da ainihin wato static initialization block. So shi wannan static initialization block yana running ne once lokacin da ainihin wato JVM take ainihin loading. Za ku ji an ce, za ku na cewa JVM ko class loader. So class loader wani ɓangare ne na JVM. JVM ɗin abubuwa da yawa ne. So class loader ɗin wani ɓangare ne na JVM ɗin. So class loader ko JVM suke loading program ɗinka daga hard drive zuwa memory. A daidai wannan lokacin ake ainihin wato yake running. So lokacin da yake initialization kenan. Kenan idan initialization ya zamanto multiple statement ne za a yi amfani da shi, ko kuma calculation, ko kuma condition na if, ko kuma switch case, ina fata an gane, ko kuma ainihin wato loops, ina fata an gane, ko validation, ko kuma za a ainihin wato zai ainihin wato program ɗinka zai ɗauko data daga ainihin database ko wani file ko kuma wani environmental variable. To a daidai wannan lokacin initialization ɗinka, sai ka yi amfani da ainihin wato initialization block. Ina fata an fahimce ni. To yanzu bari in ba mu misalin yin amfani a wancan program na farko da kuka gani. Kun ga ainihin initializing variable ɗin ta hanyar ainihin wato at the point of declaration. To yanzu bari mu ba da misali a code a rubuce, mu yi running ɗin shi, misalin multiple statement ta hanyar amfani da ainihin wato in static initialization block. Ku biyo ni.
So a wannan video abin da muke so mu yi ƙoƙarin demonstrating shine wato initialization block, static initialization block ko kuma static block. Shi mun faɗi cewa sannan abu na biyu kuma da muke so mu nuna ma jama'a shine wato mun faɗi cewa ana iya wato initializing static variable ta hanyoyi guda biyu. Hanyoyi na farko shine mana at the point of declaration, kamar yadda na yi a nan. Kun ga a nan a wannan program da muka running a baya, kun ga a nan da na yi declaring wannan variable school name, sai na yi initializing ɗinta da wannan value ɗin. To amma a nan kun ga ba haka ba ne. Yanzu a nan gurin ina da static variable guda biyu. Na farko school, kun ga sai ban yi initializing ba. Na biyu school code, shi ma ban yi initializing ɗinta ba. Ina fata an gane. To yanzu wannan block ɗin shi ake ce ma static initialization block ko kuma static block. Me haka yake nufi? Mun ce ana amfani da shi idan initialization ɗinka zai kasance wato ba single statement ba ne, ba kawai rubutawa ba ne kawai kamar wannan. Kun ga wannan single statement ne wannan, ina fata an gane, kawai Stargila Hausa Academy, school name Stargila Hausa Academy. Amma yanzu a nan wurin ba single statement ba ne. Abinda nake ƙoƙarin yi shine a static block ɗin duk na farko duk wata variable, ga farkon ainihin inda block ɗin ya fara, ga inda ya ƙare. So duk wata variable da ke cikin nan, Java zai yi considering ita a matsayin static variable. Abu na farko kenan, saboda tana cikin static initialization block. Abu na biyu, Da kuma nake so mu lura shine a nan wurin ba na buƙatar sai na rubuta static kamar yadda na rubuta a nan. Ina fata an gane. A'a, ba zan rubuta ba wannan static ɗin, ba zan rubuta ba wannan static ɗin. Ya riga ya wadatar da duk abin da ke tsakanin wannan curly braces ɗin guda biyu wa'innan. Ina fata an gane. Sannan abu na biyu, yanzu mun shigo cikin static block. Abu na farko da nake so ku gane, ina da static variable school. Ina fata an gane. Yanzu na yi initializing ɗinta kai tsaye da wannan value ɗin. Sannan ina da state, a ina makarantar nan take, misali Kaduna, ko kuma bari mu faɗi inda take, mu ce Abuja, ko mu ce online state. To shikenan, yanzu muna ga state ɗinmu mun samu ko year founded, sai mu ce 2026 ko kuma 2025. Ina fata an gane. So yanzu kun ga wa'innan duka variable ɗin nan guda uku, wa'innan guda uku nan static variables ne, kuma na yi initializing ɗinsu kai tsaye lokacin da nake declaring ɗinsu. Amma a nan ba multiple statement ba ne. Abinda ake nufi multiple statement, ita variable guda ɗaya ya zamanto statement daban-daban ne suke initializing ɗinta. Ina fata an gane. To sai ku zo nan, kun ga school code gashi. To school code ɗin nan yanzu value ɗin shi, ina son in ciro wani abu daga nan, in ciro wani abu daga nan, in ciro wani abu daga nan. So kun ga multiple wurare ne, daga wuri daban-daban ne zan samar da value ɗin da ke nan. Ina fata an gane. So a nan sai in yi amfani da static ainihin wato initialization block. To yanzu kun ga sai na ce school, ma'ana Java ka je ka duba wannan variable ɗin school. Ina fata an gane. Idan ka duba dot substring, sai ka ibo wasu alphabet daga ciki. Guda nawa ne nake so ka ibo? Ka fara daga zero, ma'ana daga alphabet na farko. Kun ga school ɗin ga tana ai, ga value ɗinta nan. To ina ce ma Java ya je ya duba wannan variable school, sai ya duba value abin nan a value ɗin, letter na farko ya ɗauko ta, sannan ya ci gaba har zuwa ya ibo letters guda huɗu. Shine ma'anar wannan huɗun. Ina fata an gane. So in ya ibo su, kun ga wani ɗaya, biyu, uku, huɗu, iya nan zai ibo. In ya ibo, dot to upper case, sannan ya mai da su manyan baki kamar yadda suke a nan wurin. So sa'annan wannan concatenation ne, ma'ana sannan kuma sai ka haɗa da ainihin wato hyphen gashi. Ina fata an gane. Sannan concatenation state, value ɗin da ke cikin state, shi kuma ka ibo letters guda uku daga 0 zuwa 3, shine ma'anar wannan. Shi ma ka mai da shi uppercase, sannan sai ka yi hyphen, sannan sai ka sa year founded, shekaran da aka ƙirƙiri makarantar, 2025. So in kai sai ka haɗa wannan abubuwan da za ka haɗa su ne nake so su zama value ɗin wannan school code ɗin. Ina fata an gane. To shine yanzu sai na ce Java ya gaya min school initialize, ma'ana an riga an yanzu abin da ka ce an gama. To sai na samar da ainihin wato method, gashi sunanta display. A cikin wannan method ɗin yanzu ina so in ga value ɗin school, ina so in ga value ɗin school code. Ina fata an gane. To yanzu ga wannan main method ce. Saboda haka na ƙirƙiri object na farko gashi wannan, sai na amfani da reference variable na wannan object ɗin, na kira ita wannan instance method ɗin, ga ta nan, wannan instance method ce. To bari mu yi save mu gani da izinin Allah. Dot java. Aha. To sai in yi saving. To sai mu je a yi running. To yanzu ina so in yi compiling tukuna. Yawwa, sai in ce in yi hitting enter. Ok, kawai na yi running ɗin shi ne sai compiling, sai abun nan. Na yi running ɗin shi Ba compiling ne ba, saboda ina da program ɗin irin shi a cikin ainihin wato a kwamfuta. So ku lura da wani abu, so sai amfani da shi wancan ɗin wanda already na riga na yi compiling. So yanzu ku lura, kun ga abu na farko, aha, abu na farko a nan, kun ga a nan school Starglare Hausa Academy, gashi Starglare Hausa Academy. Aha. To abubuwan da na ce ina buƙata a cikin wannan ainihin wato method ɗin, abubuwa guda biyu ne. Da school gashi ya bani ko. Sa'annan sai na ce ya ciro letters guda uku a cikin school ɗin, ya haɗa ta da letters guda uku a cikin state, ya kuma haɗa da shekara. To kun gani, gashi nan wurin. Ina fata an gane. So kun ga wannan shine ake kira da initialization block. Allah ya taimake mu.
So tattaunawar mu ta gaba insha Allah za ta kasance akan alaƙar static variable da constructor. Mun sani cewa constructor ana amfani da ita ne domin a yi initializing instances variable kuma a yi instantiating object, ma'ana a ba ma instant constructor ana amfani da ita domin a yi initializing instance variable, ma'ana domin a ba ma instance variable ƙimar su, value ɗinsu. Sannan kuma ana amfani da constructor ne domin a ƙirƙiri object.
Program.
To ita static variable
Ba ruwan constructor da static variable.
Static variable tana samuwa kafin object, so ba su da alaƙa, ba su da alaƙa, ba su da alaƙa. So abu na gaba da zan tattauna a nan shine life cycle. So ma'ana daga lokacin haihuwarsu zuwa lokacin mutuwarsu, komai yana da ainihin wato farko, yana da ƙarshe, in banda Allahu jalla jalalu. Static variable baiwar Allah ce, tunda wato Allah ne ya halicce ta, ma'ana Allah ne ya samar da ita. Ina fata an gane. So dole tana da lokacin mutuwa, tana da lokacin haihuwa. Kenan wannan yana tabbatar mana da cewa kullu nafsin za'iqatul maut, komai sai ya ƙare insha Allah. So yaushe ne life cycle ɗinta? Akwai three phases, ma'ana ɓangare wato mataki guda uku. Mataki na farko, class loading, lokacin da ainihin wato class yake loading. Kullum in mun ce class loading, muna nufin lokacin da class loader, JVM ko class loader duk ɗaya ne, suka ɗauko program ɗinka daga hard drive suka kawo shi memory domin ya yi aiki, domin ya ainihin ya yi running. To a daidai wannan lokacin life cycle ɗin static variable take faruwa. Lokacin da suka jawo shi suka kawo shi memory, me yake faruwa? Abu na farko da zai faru shine JVM za ta samar da memory location, za ta yi allocating memory, ma'ana za ta ba da space ma class ɗinka. So a cikin wannan space ɗin da ta ba ma class, a cikin shi kuma za ta sake ware wani wuri a cikin shi a memory ɗin ta ba ma ainihin wato static variable ɗinka, ko guda nawa ne. Ina fata an gane. So a daidai wannan lokacin za a yi ainihin wato za a yi initialization, ma'ana ita JVM za ta tabbatar da value ɗin da ka rubuta ya hau kan wannan wuri daidai da daidai. Ina fata an gane. Idan wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu kuma kenan, wannan kun ga ya nuna mana cewa static variable tana nan tun kafin a samu object ma a cikin class ɗin. Ina fata an gane. Kenan tana rigan object samuwa. Mataki na biyu, ainihin wato during program execution. To ita static variable za ta ci gaba da rayuwa, tana gudanar da harkokin rayuwarta, ta je Dubai, ta je ina, ta je ina, ta je ina, tana ta ayyukanta lokacin da program ɗin yake ta execution. Ma'ana matuƙar program execution ana a matuƙar wannan ainihin wato class ɗin ko wannan program ɗin yana nan a cikin memory, to class variable static variable ita ma tana rayuwa. Ina fata an gane. Sa'annan kuma mataki na uku shine class unloading. Class unloading shine lokacin da program ya gama aikin shi, JVM ta yi terminating, programs Ends, ya gama aikin shi, ya kai ƙarshe. So za a cire wannan class ɗin daga memory gaba ɗaya. So daidai lokacin da za a cire wannan class ɗin daga memory, a daidai wannan lokacin ainihin wato static variable ita ma take ainihin mutuwa. So kun ga phases guda uku ne: lokacin da ainihin wato class yake loading, da lokacin da yake running, kuma tana mutuwa lokacin da yake unloading. To yaya ake accessing ainihin wato static variable? Akwai hanyoyi guda biyu. Ɗaya haramtacciyar hanya ce, amma dai in ka yi zai yi, amma dai haramtacciya ce. Ɗaya kuma ita ce halastacciya wadda Java ya yarda da ita, ita ce 'yar halal. Haramtacciyar hanya ita ce amfani da object na class, amfani da object ainihin wato zan nuna mana a code insha Allah. Halastacciyar hanyar shine amfani da sunan class. To ga code ɗin domin mu gani.
So a wannan program kuma za mu nuna yadda ake accessing ita abin nan static variable. Mun ji cewa a cikin bidiyo ɗin ana iya accessing ta hanyoyi guda biyu, ko ta hanyar object reference na wannan, ko kuma ta hanyar class, wanda shine ta hanyar class shine karɓaɓɓen abu a Java. So a nan gani da wani program, wannan shine class ɗina. A cikin class ɗin na yi declaring wannan variable ta instance variable, sa'annan kuma ainihin wato ga static variable da nake da shi, school name. Ina fata an gane. So yanzu ainihin wato wannan constructor ce wanda na yi initializing wannan variable ta name. To wannan kuma method ce. To yanzu ga asalin abin da nake so nan shine a ƙarƙashin nan, a ƙarƙashin wannan main method, ga ainihin wato statement guda biyu. Ga creation na object na farko, ga na biyu. Ina fata an gane. Wannan a nan yanzu sai na ce to yanzu ina so in amfani da wannan object ɗin saboda in accessing wannan school name ɗin. School name ɗin nan kun ga ai school name, kun ga ai string ce. Ina fata an gane. So sa'annan wannan sunan class ɗin ne ai, kun ga gashi. So sai na yi sa dot variable ɗin saboda ai ta class ɗin ce. Ina fata an gane. Already wannan program ɗin na yi compiling ɗin shi saboda ƙoƙarin a wannan ɗin lokaci. Gashi kun ga yayi compiling successful. To yanzu za mu yi running. So kun ga na iya accessing ɗin wa'innan program, wannan variable guda biyu, Starglare Hausa Academy, Starglare Hausa Academy, wanda shine wannan. To wallahu alam, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu.
So alhamdulillah, yanzu mun ga yanayin yadda ake accessing ainihin wato a static variable ta hanyar object, wanda ita ce haramtacciya, ta hanyar kuma class name, ita ce halastacciya ko. So yanzu abin da za mu yi gaba shine differences between instance variable da static variable. Akwai bambanci tsakaninsu wanda ko ban faɗa ba na san insha Allahu a daidai wannan lokacin za ka iya ganewa. Amma to kawai dai bari in faɗa saboda ainihin wato karantarwa. Abu na farko shine ita static variable copy ɗinta guda ɗaya ne, kuma shi kaɗai ne kowane object yake amfani da shi, kenan is shared. Amma instance variable ba copy ɗaya ba ne, kowane object yana da ainihin wato nashi instances value ɗin instances variable daban. Ina fata an gane. Kenan object static instances variable na object are not shared, ma'ana ba duka objects ɗin suke sharing ba. Static variable a cikin memory tana ainihin rayuwa a cikin ainihin wato class ne. Ita kuma instance variable tana heap a cikin object. Ina fata an gane. Sannan static variable tana faruwa kafin wani object a ƙirƙiri, a instantiating kowane object a class. Amma instance variable ba ta faruwa sai lokacin da ake instantiating object, ma'ana JVM take ƙirƙirar object, a wannan lokacin ne ake samar da instance variable. Ina fata an gane. So wa'innan su ne ainihin wato yawwa, abu na ƙarshe na differences ɗin: static variable ta class ce, instance variable ta object ce. Ina fata an gane. So abu da ya rage guda biyu da za mu yi magana a kai shine, na farko, ainihin wato wuraren da ake amfani da ainihin wato static variable. So wuraren da ake amfani da ainihin wato static variable kamar ainihin system settings, saboda usually sau da yawa system settings, wato values ɗin, usually kowane a common, kowane object yana amfani da su ne kai tsaye. Ina fata an gane. Sannan akwai counter. Misali, kana son ka yi tracking object nawa aka ƙirƙira, ma'ana misali kana da student portal, mutum nawa ne ya yi register. So lokacin da ya register, an yi ƙirƙiran object ai. So saboda haka kana so ka gane mutum nawa ne ya yi register a wuri. Ina fata an gane. Ko mutum nawa ne yau a business ɗinmu, mutum nawa ne ya sayi kaya, mutum nawa ne ya yi kaza. Duka wannan system set abun nan counter ce. So kana iya amfani da static variable domin tracking wannan number ɗin. Sannan kuma da initialization block, idan dole kana buƙatar sai ka yi computation, loops, validation da sauransu, sai ka yi amfani da static variable. Abu na ƙarshe, key characteristics. Na farko shine ainihin wato ita dai static variable mun ji cewa ainihin wato ta class ce, ba ta object ba. Sannan copy ɗaya ne kawai, value ɗin copy ɗaya ne kawai kowane object yake amfani da shi. Sannan they are shared. Sannan kuma ana accessing ɗinta kafin ma a ƙirƙiri object. Za ka iya, ko baka da object a class, kana iya kiranta, kana iya accessing ɗinta, kana iya amfani da ita. To wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya tabbatar mana da ladan, ya kuma sa ya amfane mu a duniya da lahira. Sannan kuma bayan haka, ku biyo ni domin ci gaba da wannan darasi. Next darasi da za mu yi amfani da za mu yi magana akan akwai sauran variables irin su environmental variables, irin su block variables da sauransu, wanda za mu tattauna su ɗaya bayan ɗaya kamar yadda muka yi wannan tsari insha Allah. In ka ji daɗin wannan bidiyo, ina roƙonka da ka yi subscribing, ka yi sharing wannan bidiyo domin al'ummarmu su amfana da shi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.